Saboda haka ni gwagwarmaya ba sabon abu ne wurina. Allah shi ke bada mulki. In Allah ya bamu, za mu ka ci gaba a jihar Katsina. In Allah ya bamu ba, sai za mu ci gaba da bada taimako ga wanda Allah ya ba, kowane ne shi. Da ya tara mu a wannan wuri domin ganawa da ku 'yan jarida. Za a tuna kwanan baya na je headquarter jam'iyyarmu domin in bayyana ƙudurina na tsayawa takara ta gwamnan jihar Katsina. Yanzu na zo gare ku domin in bayyana ajanda ta raya ƙasa ta wannan jiha. Manufar wannan ajanda ita ce ta ɗaga rayuwar al'ummar jihar Katsina yadda za ta fi kowace jiha a ƙasar nan. Hakika tattalin jihar Katsina da na ƙasa baki ɗaya suna fuskantar ƙalubale. Saboda haka ya zama dole cewa a taru a duba a ga yadda za a ceto mu daga wannan harka da muka shiga. Lalle wannan abu zai zama dole, lalle ya zama dole a haɗa kai kuma a yi zurfin tunani da shawarwari domin samun mafita. Zaman da na yi na mataimakin gwamna na shekara 7 da kuma sauran ayyuka da na yi na gwamnati da kuma ayyukan da na yi na kasuwanci, ya zama lalle ya kamata mu yi ƙoƙari mu ceto ƙasar nan daga halin da ta shiga. Idan Allah ya bani damar, za mu yi shugabanci na aminci da amana da nagarta. Zan tabbatar da an yi ayyukan gwamnati cikin aminci da tsoron Allah. Za mu ci gaba da ayyukan da wannan gwamnati ta fara na kawo ci gaba a ilimi da kiwon lafiya da harkar gona da duk sauran abubuwa da wannan gwamnati ta fara. A harkar ilimi, kowa ya sani cewa ilimi shine gishirin zaman duniya. Al'umma ba za ta ci gaba ba ba tare da ilimi ba. Wannan gwamnati ta gina, kamar da na faɗa a cikin Turanci, ta gina sababbin makarantu guda bakwai kuma ta gyara sama da 100. Ta ɗauki malamai sama da 11,000, kuma kan nan ta ɗauki malamai na S-Power wanda ba dindindin ba ne guda 7,000. Sauran ayyukan da wannan gwamnati ta yi shine ta biya kuɗin jarabawa. Kowace shekara muna biyan biliyan 1 na jarabawa na 'yan makaranta. Duk ana abubuwan da gwamnati ta yi ya kawo mana ci gaba, saboda yanzu muna samun yaranmu suna cin sama 75, kishi 3 bisa 4 suna cin jarabawa, bayan da kuwa kishi 2 ne bisa 10. Harkar noma kuma mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da kawo ci gaba ta harkar noma wajen ba manoma duk wani taimako da suke so don inganta sana'o'insu. Alhamdulillahi, mun samu ci gaba wajen harkar noma, wanda kuɗin da ake kashewa na budget da kashi 5 ne bisa 10, amma yanzu ya lunka ya koma 12 bisa 100. Noman rani ya ƙaru. Gyaran cibiyoyin noman rani su mun gyara cibiyoyin noman rani guda shida, mun gyara madatsun ruwa guda bakwai. Noma ya bunƙasa har kashi 100. Arzikin noma kuma ya ƙaru. Nan gaba za mu ci gaba da taimaka manoma da kayan noma da sauransu. Matasa kuma za mu taimaka musu da injinan noma masu sauƙin kuɗi da kuma amfani da wayar hannu wajen sababbin hanyoyin noma.
A kiwon lafiya, kowa ya sani cewa ita wannan gwamnati tamu ta gyara asibitoci guda bakwai, na Katsina da na Daura da na Funtuwa da na Malumfashi da na Kankiya da Musawa da Dutsin-Ma. Za mu ci gaba da wannan abu idan muka samu wannan mulki, za mu ci gaba da kawo ci gaba a wajen wannan harkar lafiya. Sai ku haƙuri, na ɗan yi rubutu ne a nan don in za mu ci gaba da nemo hanyoyi da za mu samo kuɗin da za a inganta kiwon lafiya. A harkar ciniki da masana'antu kuma, bayan noma da kiwo, ciniki shine sana'a ta biyu a jihar nan. Katsina ta yi suna a da a wajen ciniki da sana'o'i. Wannan gwamnati ta gina ingantattun hanyoyi har kilomita sama da 900 da kuma ƙanana ƙanana na ƙauyuka wajen kilomita 500 don bunƙasa cinikayya da kawo sauƙin shige da fice. Za mu ci gaba da gina sababbin hanyoyi don bunƙasa cinikayya da jawo masu saka jari da wajen cikin jiha da waje. Sai kuma harkar tsaro. Za mu tabbatar da kare rayuka, dukiya da ƙaddarorin jama'a tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya. Za mu ba ƙungiyoyin tsaro na unguwanni waɗanda za mu kafa, kuma za mu sa masu unguwanni da sauran shugabannin jama'a har da na matasa da sarakuna a cikin wannan harka. A wajen harkar walwalar jama'a kuma, hakika al'umma tana fuskantar ƙalubale saboda yawan jama'a da matsalolin tattalin arziki. Wannan gwamnati ta jiha da ta tarayya suna iyakar ƙoƙarinsu wajen tallafa ma al'umma wajen dakushe raɗin wannan kunci. Za mu ci gaba da tallafa ma al'umma da samo sabbin hanyoyi da za a bunƙasa arzikin ƙasa, musamman matasa da mata. A ƙarshe, ina ƙara tabbatar ma maku da jajircewa ta a ƙudurina na ganin cewa wannan jiha tamu ta ci gaba ta kowace hanya har ta tafi sauran jihohi a tattalin arzikin ƙasa. Ina neman goyon bayan ku da na al'ummar jihar Katsina da Maɗaukin Sarki Allah wajen gudanar da mulkin wannan jiha in Allah ya kai mu a wannan mukami. Bissalam. Ci gaba na kawo a wannan wuri da nake shekara 7 ina shugabanta. To lokacin da muka zo a 2015, a fannin noma da gona da kiwo, mun sa mutane waɗanda suke da ilimin wannan aiki sun mana bincike, su wanda suka ba mu rahoto akan abubuwa guda 10 waɗanda ya kamata mu in muna so mu gyara harkar noma a jihar nan. Farko abin da suka faɗa mana shine ya kamata mu ƙwato manoma daga hannun mutane waɗanda suke saida musu gurbataccen iri, saboda an bar iri sai a je abin nan kasuwa a saya. Saboda haka suka ba mu shawarar cewa lalle in dai ana so ƙasar nan ta ci gaba, sai an samu ingantaccen iri wanda gwamnati ya kamata ta riƙa rabawa. Kuma muka ɗauki wannan shawarar. Cikin wa'annan shekaru 7, kowace shekara manoman jihar nan suke shaida yanzu ba sa sayin iri yadda aka saba a kasuwa, suna zuwa suna sayen shi a cikin wurarenmu wanda ake sai da iri. Na farko kenan. Kuma mun sani maganar iri babban magana ce ga manomi, saboda noma ko kuma iri, in aka samu ingantaccen iri, kana iya samun Ruɓanyan abin da ya kamata ka samu in ka sa ordinary iri. Sai ya sa muka ɗauki wannan abun da muhimmanci. Na biyu kuma shine masanan nan sun ba mu shawara akan sai da taki. Sai da taki a jihar nan sai zama na cewa gwamnati tana sayan taki da biliyoyin nairori, amma abin da ke faruwa shine wannan taki yana karewa wajen jami'an gwamnati da abokansu da 'yan uwansu. Saboda haka wannan kwamiti ya ba mu shawarar cewa in har muna so manoma su samu dama kuma a taimaka masu, to lalle ne sai mun yi wani abu, sai mun canza yadda ake raba taki a ƙasar nan kuma a ƙara yawan shi. Saboda haka ita wannan gwamnati tamu tun da ta zo a 2015 muka riƙa raba taki buhu rabin miliyan kowace shekara, wanda ba a taɓa yin shi ba a wannan jihar. Kuma kan nan in aka ɗauki takin ana kai shi rumfa-rumfa ta zaɓe, wanda wannan shi ke sanyawa taki ya kai ga ƙananan manoman da ake so ya kai. Ba muna cewa ba mu son manyan manoma ba ne, a'a, amma shi babban manomi yana ma iya zuwa Lagos ya takin shi. Saboda haka wannan taki dama wanda muke bayarwa rabin miliyan a kowace shekara a farashi mai rahusa, manoman jihar nan su ne shaida. Na uku shine maganar noman rani. Ya zama da cewa mutanenmu kowace shekara idan dai aka ce ruwa ya ɗauke, sai su riƙa shiga ana lodin su cikin tantebur suna zuwa Lagos. Muna son mu canza wannan abun, kuma muka yi ƙoƙari mu canza shi. Saboda cikin wannan shekarun namu 7 da muka yi, mun gyara madatsun ruwa guda bakwai. Mun gyara cibiyoyin noman rani guda 20. Ɗaya daga cikinsu shine Dabiran. Kan nan akwai na Ruwan Sanyi, akwai na Tafoki, akwai na Misabel a Jingawa, akwai na Kusa. Duk waɗannan mun riga mun gyara su, kuma yanzu mutane yara, abun sha'awa shine za ka je ka iske matasa a wannan wurin suna noman rani. Da kuwa sai dai a shiga mota a ta Lagos kuma a je a dawo ba a samu abin da ake nema ba. Na huɗu shine maganar tractor. Wa'annan masana namu wa'anda muka sanya suka mana bincike suka ce gwamnatocin da suka wuce baya suna sayan taraktoci kuma ana ba mutane, amma bayan wata 2 sai ka nemi tarakta ɗaya a cikin jihar nan baka samu ba, saboda abokai ake ba da 'yan siyasa da masu gari. Bayan ɗan lokaci kaɗan, wata 2 ko 3, ba za ka iske su ba. So me muka yi? Da muka zo sai suka ba mu shawarar cewa kar mu sai mu kowa tarakta, mu haɗa masu tarakta da manoman jiha, mu mu tsaya mu shiga tsakani. Iyaka mu abin da muke biya, sai mu biya ruwan da mai tarakta ya kamata ya biya, ai mun rage mai wani kaso na abin da ya kamata yi. Ina alfahari da cewa cikin wannan shekaru 7 da muka yi, mun sau tarakta 150, kuma duk taraktocin nan suna a cikin jihar nan, ba ɗaya wanda ya kauce mu jihar nan. Kuma abin da muka shine a kowane tarakta sai muka sami tracker. Kuma ku da muka ba tarakta mun ce idan agreement din shine, yarjejeniyar shine, idan ka fita da taraktar nan wajen jihar Katsina za mu karɓi abinmu, kuma sai ka yadda ka sa hannu. Saboda haka dama idan taraktar mu ta akwai wani tarakta da aka ɗauka aka je aka saida shi a Ilorin, muka sa police commissioner ya ba mu 'yan sanda da wannan takarda, muka je muka ce wannan tarakta namu ne, kuma aka ba mu taraktar mu. Kowane tarakta da ke akwai guda 150 ɗin nan a cikin wayata yanzu ina iya faɗa muku kowane tarakta inda yake. Saboda wannan a lokacin ina kwamishina na ma'aikatar gona kenan, amma har yanzu ina da information ɗin anan. Na biyar Lokacin da muka zo kuma, wani babban abu shine malaman gona. Lokacin da muka zo ba su wuce guda 80 ba, amma cikin wannan lokacin muka sanya a kowane ward, muka ɗauko malamin gona wanda ke kula da wannan ward ɗin, kuma muka sai mai sabon mashin, babur, wanda da shi ne zai riƙa zagayawa don ya taimaki manoman da ke ci wannan jiha, wannan ward ɗin nashi. To kun ga muna da abubuwa da yawa wanda muka yi, wanda muke alfahari da su, wanda kuma idan aka ci gaba da taimakawa manoma a ta wannan hanyoyi, insha Allahu noma zai inganta a wannan jihar. A kayan magana tsaro na Liberty, shi tsaro dama kun sani duk ana ta maganin nan. Ina ganin kowa yanzu ya san halin da tsaro ke a cikin ƙasar nan, cewa gwamnan jiha ba shi ke da commissioner police ba, gwamnan jiha ba shi ke da commander na army ba, gwamnan jiha ba shi ke da civil defense ba. Duk da za a ce ma gwamna shine shugaban security na jiha, amma waɗannan kwamandojin duka sama suke yi su je su an so umarni su dawo mana. To saboda haka duk yadda gwamnati ta so ta yi wani abu a harkar tsaro, tana da matsala a nan. Saboda shi ya sanya muka ce a cikin bayani na Turanci, na ce abin da za mu shi ne za mu koma ma harkar tsaro ta al'umma, wato ta unguwanni. A unguwanni za mu ɗauko mutane waɗanda suke shugabanni. Ai da a haka yake, da mai unguwa kowane bako idan ya zo sai ya zo wurin shi ya gaisa da shi, kuma an san inda yake, kuma kan nan za a ce sarkin baki ya je ba shi wuri ya zanna har lokacin da zai samu wurin da zai zanna. To irin wannan abu muke so mu dawo da shi a wajen harkar tsaro, wanda kuma yanzu already ita wannan gwamnati ta fara sa foundation na wannan. Menene foundation da ta yi? Akwai magana ta doka wadda aka yi ta tsaro, wadda za a samu kwamiti na unguwa, za a samu kwamiti na gunduma, za a samu kwamiti na local government. To duk cikinsu kuma za a ɗauki mutane muhimmai. Kamar yanzu a unguwa za a ɗauki mai unguwa, kila za a ɗauki sarkin aska na wannan unguwai, da sarkin kasuwa in akwai, da wani mutum, da duk mutane waɗanda ke muhimmai a cikin wannan unguwa, da sarkin baƙi, yadda ko da akwai wani abu na tsaro su ne za a fara ma. Wannan doka an riga an yi ta. Iyaka yanzu abin da za mu shine mu tabbatar da waɗannan sababbin zaɓun ƙananan hukumomin, shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi, mu ba su kuɗi, ya zama na cewa wa'annan kwamitoci a unguwa, a gunduma, a ƙaramar hukuma duk sun fara aiki, ya zama na cewa za su sa ido. Kuma muna tunanin idan aka samu haka, da kuma wani abin da muka fara yi a Kurfi da Dutsin-Ma, wanda muke ce ma Community Security Initiative. Su wa'annan al'ummomin wa'annan wuraren ne suka ga ya kamata su tashi tsaye su riƙa kare kansu. Suka zo wajen gwamnati kuma suka ce suna neman taimako. Saboda haka abin da muka yi a nan, sai muka taimaka musu. Yanzu situation ɗin a Kurfi, alhamdulillah, ya ɗan fara gyaruwa. To muna so idan wannan abu ya ci gaba, in Allah ya yarda, sauran wurare ma cikin wa'annan ƙananan hukumomi da muke su guda 11, za mu tabbatar da cewa an samu wa'annan kwamitoci. So idan kuma aka samu wa'annan kwamitoci, mun tabbata cewa irin abubuwan da ke faruwa yanzu, yadda kawai 'yan ta'adda za su shigo kawai su riƙa harbin kowa su tafi, ba zai yiwu ba. Saboda waɗannan 'yan sa kai suna 'yan vigilante za su riƙa aiki da police, za su riƙa aiki da 'yan civil defense, yadda za su riƙa kare al'ummominsu. Ina ganin kan issue na Liberty na ƙare da wannan tambaya da. Sai kuma na Leadership Hausa, wanda ya ce in Allah ya bani mulki. Haka ne, mulki na Allah ne. Kuma ni kowa ya sani ni ɗan gwagwarmaya ne. 2003 na tsaya zaɓe, na faɗi, ba wanda ya ji bakina na zagi wani.
Hatta ma zuwa aka yi a gaban gidana ana son a tada hankali. Na ce duk wanda ya je ya tada hankali a kaina ban yaye ba. Ga yara nan su ne shaida. Haka aka yi a 2007. Na tsaya zaɓe, na faɗi, na ci gaba da gwagwarmaya. Ya ma kai ga cewa mun ma bar wannan jam'iyyar muka je muka ƙawata mu. Ni na shugabanci kafa CPC a jihar nan da ƙasa baki ɗaya. Saboda haka ni gwagwarmaya ba sabon abu ne wurina. Allah shi ke ba da mulki. In Allah ya ba mu, za mu ka ci gaba a jihar Katsina. In Allah ya ba mu ba, sai za mu ci gaba da ba da taimako ga wanda Allah ya ba, kowane ne shi.